An gama.
Akwai abubuwa da yawa a gabanmu.
Kamar me da me kenan?
Saboda ya kamata in san ran da za a kawo kuɗin auren nan.
Haba Murja, wai me kike ci na baka na zuba ne?
So nake ai bikin nan a cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma ina da abubuwa da dama da yawa. Kuma saboda bikin nan shi ya hana ni ɗan tsayar da ni. Kin ga ko dole in ce miki a hanzarta ko?
Sumayya, na san cewa akwai saurayin da yake son ki, wanda shi ma kike so. Amma saboda rashin sanin darajar soyayya, saboda cin amana kika ajiye shi kika ɗauke ni. Wannan wace irin cin amana ce ne haka?
Kana da wadda kake so ne?
Ƙwarai da gaske, wacce ta haɗa komai da komai ma kuwa.
Yanzu ne na gano ka. Wannan shi ne dalilin da ya sa kake shirga min ƙaryayyakin halayen da baka da su. Kake ce min baka kwana a gida, baka kaza, baka kaza, dai ga su nan abubuwa da yawa.
Ƙwarai da gaske su ne dalilan, kuma na tabbata sun kai dalili.
Na sani, ni ma akwai nawa dalili. Da a ce dalilina bai kai ya kawo ba, da bai isa ya canza ni daga kan abin da nake so ba. Dalili na farko da ya sa na ce zan aure ka shi ne kana kishin abin da kake so, kuma kana da kamala. Sannan kana gaya min abubuwan da kake aikatawa wanda kuma ba su kake aikatawa ba. Wannan dalilin ne kawai ya sa yanzu zan aure ka. Ba wai don wani abu.
Anya, anya da hankalinki kuwa?
Ƙwarai da gaske.
Duk abin da ake ciki nan da sati 2 na tabbatar miki da cewa magana za ta kankama.
Ɗanki Nazir ba shi kaɗai ba ne matsalan ki ba.
Murja, to menene matsala ta bayan shi?
Zara 'yar gidan Hadiza Makoniya.
Zara. To banda abin ki Murja, ya aka yi Zara ta zama matsala ta?
Idan yaron nan ya bijire miki, to na tabbatar cewa ta za ta hure masa kunne kuma ya bijire miki.
To yanzu menene shawara?
Ki ɗauki mummunan mataki da ita da shi. In kuwa ba haka ba, komai ya tarwatse.
Magana ki dutse.
To ni zan wuce. Zan dawo sai in ji shawara kika yanke. Kuma a wannan lokacin, kine za ki iya taimakon kanki.
Ko da kyawawa, ko babu kyawawa, ni kyakkyawa ce. Nazir, kalle ni mana sama da ƙasa, menene bai maka a jikina ba wai?
Ni ban ga wani abu mai kyau da zan iya pointing a jikinki ba. In fact, ni babu wani abu da na gani mai kyau a jikinki.
Da a ce har zuci ka faɗi wannan maganar, shi ne zan ji haushinka. Amma tun da iya baki ne, ni ba zan ji haushinka ba.
Ba maƙaryaci ba ne ni. Ke kuma baki isa ki sa ni in yi ƙarya ba. Da gaske ba na son ki, ko wacce nake so.
Are you sure?
Yeah. Sumayya, da Allah in tambaye ki mana. Wai shin wani abu ne zan yi miki wanda zai sa ki gane cewa akwai wacce nake so ba ke ba?
Babu shi. Na faɗa maka zan nace har sai ranar da na ga na aure ka.
Za ki ɓata lokacinki a banza kuwa.
Na tabbatar maka sai ka yi da ka sanin wannan maganganun da ka faɗa min. Kuma kar ka manta, saboda daga baya sai na tuna maka su. Na san ko wace ce, na fi ta kyau, na fi ta sura, na fi ta kai, komai da ka sani.
Na fita kyan fuska, na fita ma komai, ba sai na tsaya ma ina lissafo maka ba. Kai ka sani.
Wallahi Zara ta fi ki komai. Ta fi ki ilimi, ta fi ki hankali da nasaba mai kyau.
Nazir, yanzu akan Zara ne kake faɗa min wannan maganganu?
Ya aka yi?
Ke me ya faru ne?
Me yake faruwa? Ya aka yi na ganki haka a tsaye tsingau?
Na gan shi a fusace ya fita. Wani abin kika masa ne?
Muna ta fafatawa ne akan magana.
Kin ga irin abin ai Hajiya. Daman na ce miki ɗinki shiggen ta wurin kai ne da shi. Kina cewa wayo ga irin ta nan.
Murja.
Abin da nake kuma shawara.
Ki saurare ni.
Me?
Ki tsaya ki ji ni mana. Auren nan fa ko yana so ko baya so dole ne fa sai an yi shi. Me amfanin haihuwa? Ni ce na haife shi fa ba shi ya haife ni ba. Dole ne sai an yi auren nan. Ki kwantar da hankali kin ji ko?
A haka?
Hakan dai.
Wai har yanzu ba a gaya maka dalilin da ya sa ba za ka aure ni ba?
Ba a gaya min ba, amma zan iya ƙoƙari dai in ga an faɗa min. In Allah ya yarda za mu cimma burinmu.
Anya ko harkar man nan za ta cimma ruwa kuwa?
Insha Allah haƙanmu za ta cimma ruwa da yardan Ubangiji.
To Allah ya yarda.
Amin. Kin gaya musu halin da muke ciki a gida kuwa?
Eh, na faɗa ma Umma.
Ba ta gaya miki kuma akwai wata matsala ba?
Ta ce ita ma ba abin da ta sani. Amma ni a tunanina akwai abu guda biyu da za su iya haddasa, da za su iya kawo matsala.
Me kenan?
Idan ana zargin yarinyar ba ta aure aka same ta ba, ko kuwa yarinyar 'yar talakawa ce. Amma ka je ka natsu sosai ka yi tunani akan wannan magana ta.
To shi kenan. Zan je duk amsan da na samu za mu yi magana a waya.
Gaskiya baya santa. Baya santa ko kaɗan. Ya fi son ɗaya yarinyar. Amma duk da haka wannan ba zai sa ya ƙi aurenta ba.
Tab ija. To ai kai na san ka mugun hatsibibi ne. Shi yasa bana son rabuwa da kai. Me abun yi to?
Matsalar ɗaya ce fa, yana da taurin kai.
Menene matsala?
Yana da taurin kai. Wata aljana ce ƙwaya ɗaya Asabe ita take ta bibiyansa, saboda haka ita ce matsalarsa.
To amma ai ina ga wannan ba wani matsala ba, ya kai ma hasibibin ne ai.
Duk ma'aikatan mu ne ga su ɗan ɓundala zaune.
A to ni ma shi na gani kenan.
Duk wannan ba komai, zan maganinta. Zan baki wani turare. Ki je ki bata ta fesa. In dai ta fesa da ya ji ƙamshin turaren to an gama da shi. Ƙwarai kuwa. Yana jin ƙamshin turaren an gama da shi.
Shikenan. Kai. Sai kuma abu na biyu. So nake in ga bayanta.
Wa?
Kai. Waccan na kata nan mana.
Mahaifiyarsa?
Yawwa, ashe ka gane. Ita ma kawai.
Wannan ai mai sauƙi ne. Kawai ki kawo baƙaƙen zakaru, baƙaƙen kaji ƙwaya biyu. Zakara ƙwaya ɗaya da kuma mace guda ɗaya. Sai kuma abin nan ƙaho na baƙar sa. In kika kawo wannan aka haɗa duk an wuce gurin. A wannan duk an wuce gurin. Duk an samu wannan kajin da wannan baƙar da baƙin ƙahon sa ta mutu.
Ba matsala. Yanzu da abin da za a yi rigakafin alƙalami.
Ajiye suna, ajiye suna.
Na sani.
Ajiye suna. Kawai je ki.
Ni na barka lafiya.
To. Ni ko ki bani lafiya ko ki bani lafiya, lafiya kika same ni lafiya zaki bani. Wannan garkuwar da suke nan duk abin za suke? Kawai je ki.
Ba kai ki ci kira min wani lafiya.
Umma, shin Zara tana da wani aibu ne da ba kya son aure ta?
Ba ta da shi.
Umma, shin kina da tabbacin cewa 'yar halal ce?
Saboda ko na tabbata.
To ko dai ta taɓa yin wani abu ne na abin kunya?
Sani na bata taɓa ba, na san ta tun tana ƙarama.
To in dai haka ne, tana da wani aibu kenan. Tabbas akwai wani dalili da ya sa kika ƙi amincewa in aure ta.
Ni ce dai kawai bata yi min ba.
Alhinin da nake ciki yanzu ya isa ya sa zuciyata ta salwanta. Kin ce tabbas sai na auri Sumayya, duk da cewa ba na son ta.
Nazir, ina son in haɗa aurenku da Sumayya ne, sai dan ƙara danƙon zumunci tsakanina da mahaifiyarta.
Ba don komai ba sai don kawai in bi umarninki. To fa ina tsoron kada wani lokacin ya zo kawai ki furta ke da baki ki cewa in sake ta.
Sannan kuma ina son ƙwarya ta bi ƙwarya. Ka gane ko? Ƙwarya ta bi ƙwarya, idan ta bi akushi fashewa za ta yi. Saboda haka me kake tunani da har wani abu zai faru da har zan ce ka sake ta?
Kawai dai ni abin da na duba shi ne ba zai yiwu a ce har abada in rayu da zaɓin ki ba. Kawai ki bar ni in auri wadda hankalina ya kwanta da ita.
Ba za ka rayu da zaɓi na ba kake cewa? Nazir, kana cikin hankalinka kuwa?
A hankalina nake sarai. Kawai dai ina faɗa miki gaskiya ne.
To dole ne ka rayu da zaɓi na. Nazir, na fahimci zagon ƙasa kake yi wa umarni na ko?
Ya kamata fa ki fahimce ni. Ba wai zagon ƙasa nake miki ba. Kawai dai kawai.
Tashi ka bani guri. Ba zan iya ci gaba da sauraron wannan maganganun naka ba. Ha! Yau ga ikon Allah, wannan wani irin taurin kai ne. Me ke damun mutanen zamani ne? Kaga yaro ina faman nuna masa annabi yana rintsa ido. Haka kawai sai ka ɗauko wata faƙara'u. Kana ɗan manyan mutane, ɗan masu hali.
Hadiza sanna makauniya, share hawayen idaniya. Duka abin da yake da farko to ƙarshe nasa za ya zo. Ki haƙuri sa dangana a cikin rai idan ki ya bar gizo. Ai nasara gaba za ta zo.
Aure kuma?
Eh mana. Ai tun da matata ta mutu ban sake yin aure ba. Saboda haka nake ganin ke ya dace da ki maye mini gurbinta.
Me yasa ni za ka zaɓa in maye maka gurbinta?
Eh, saboda aurenki zan yi shi ne da manufa biyu.
Wace irin manufa?
Na farko dai dan ina son ki zan aure ki. Na biyu kuma dan na ga ba ku da abin da za ku taimaka kanku, duk da dai ni ma ba shi gare ni ba. Amma duk da haka zan iya ƙoƙarin in ga na taimaka muku.
Ni dai yanzu ba zan ce na amince ina son ka ba, kuma zan ce ba na son ka ba. Gaskiya.
Duk daga yanzu har zuwa kowane lokaci na gode, amma ba na so a ɗauki lokaci ban ji daga gare ki ba.
To duk da na san cewa ka san ina da larura, amma ka ce kana so ka aure ni. Ina so ka bani lokaci zan yi shawara. Duk abin da muka yanke za ka ji. Insha Allah.
To shikenan, zan dawo gobe domin in ji daga gare ki.
A'a, ni ban ce gobe ba.
Shikenan, na gode. A huta lafiya.
Kin ji yadda muka yi da shi kenan.
Haba Umma, wani irin aure kuma? Gaskiya ni ban amince ba, ya je nemi wata. Gaskiya Umma.
A'a Zara. A'a Zara, ana son ki ce baki amince ba. Baki sani ba ko sanadiyar auren nan matsalar mu ta warware.
Umma, amfanin me zai mana?
To, kaga dai yanzu Zara abin da za mu ci ma wuya yake mana. Ba mamaki shigowar shi rayuwar mu matsalar mu ta zo ƙarshe ko?
Umma, gaskiya mu roki Allah ya ba mu wata hanya, amma ba wannan hanyar ba gaskiya.
Zara, kar mu daina wannan hanyar da Allah ya ɗora mu a kanta. Ba mamaki wannan hanyar ita ce hanyar da za ta kai mu ga gaci.
To shi kenan.
Ki ɗauka Malam Sallau wani mutum ne da Allah ya kawo shi cikin rayuwarmu domin ya taimake mu. Kin ji ko?
To Umma, na amince, amma dai ba za mu bar wannan gidan ba ko?
A'a, ai a nan za mu zauna tare da shi. Nan za mu zauna tare da shi.
Amarya, alhamdulillah an ɗaura aure cikin nasara. Yanzu kin ga mu ba yara ba ne ballanta a ce za a yi mana fada, sai dai mu yi wa wasu.
Haka ne.
Sai dai kuma mu yi haƙuri da juna. Duk abin da Allah ya hore ya kawo zan kawo domin a mu samu mu rufa kanmu asiri.
Ba damuwa. Ba laifi.
Saboda haka mu riƙe amanar juna.
Allah ya ba mu iko.
Saboda haka ni yanzu zan fita.
To shi kenan, Allah ya tsare, sai can da yamma kenan.
Insha Allah.
To Allah ya kiyaye, a da lafiya. Allah ya tsare. Ikon Allah. Allah yake ikonsa. Lallai kan wannan bawan Allah da gaske yana ƙaunar mu kuma yana so ya taimake mu. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Nazir,
Ba Umma?
ka san wani abu?
A'a.
An sa rana auren ku da Sumayya wata 2 ya rage.
To Allah ya kai mu. Ai ba zan yi musu ba, duk abin da kika ce hakan za a yi.
Alhamdulillah. Kaga shi kenan sai a zauna lafiya.
Haka ne.
Haka nake so, Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Ah, amin wa alaikum assalam. To, Aminiya. Lafiya da ina gajiya. Bismillah zauna. Aminiya.
Na gida.
Kun yi so?
Mun iso wallahi.
Amma kun yi sauri.
Muna nan kasuwar ne.
Kun san abin da za mu shiga ciki.
Ina gajiya.
Ɗana na kaina.
Ban sani ba idan na gaishe ka za ka amsa mu.
Me zai hana nan amsa? Sai dai idan ruwan gaisuwan zaki mun.
Mene kake kallo na haka?
Wani kyau kika min ne kuma wani ƙamshi ne na ji yana tasowa daga jikinki.
Ina Murja. Ai ɗazu nake gaya masa cewa an sa rana wata 2.
Gani? Haba ne.
A?
Kuma ya yarda?
Ba dolensa ba? Ai dole ya yarda. Ni ce fa na haife shi.
Ah, har na hango ki a wajen faci. Kin cokala gogoro kina ta tsikar rawa. Kai, amma na ji daɗi. Man biyar. Kayya, kai alhamdulillah Allah mun gode maka.
Ke dai bari, kin san wani abu? Asiri na ne fa yake neman tonuwa. Kin ga ko ba zan taɓa yarda ya tona min asiri ba.
A'a, to ina ku yake da asiri Hey, ban biyar ki ce za mu sha shagali.
To kin gani? Ai za a sha shagali.
Yanzu ki ce kwatar da hankali ba matsala. Kai, kamar in janyo nesa nan kusa.
Za a sha shagali.
Alhamdulillah, mun gode ya Allah.
Allah shine abun godiya.
Kamar in matso da nesa nan ta zo kusa.
Ai lokacin kawai muke jira.
Na yi mamaki yadda aka yi ka gano ka gane yanzu ka san ina da kyau.
Dama can na sani, kawai dai na ƙi gaya miki ne.
To, yanzu kenan da ka gano, sai ya kenan?
Kenan sai aure kawai.
Aure?
Eh.
Ayya, sorry.
Ban gane sorry ba.
Ka makara.
Na makara? Na makara kamar ya?
A ranar da na zo gidan nan ka ce mun ni mummuna ce, to ranar da na fita ranar na yi kyautar kaina ga wani.
Kin ga, idan kin san cewa ke ba likita ba ce to ki daina min wannan wasan.
Ba wasa nake maka ba, da gaske nake maka.
Kin ga, a duk garin nan babu wanda ya isa ya aure ki bayan ni. Kowane ne shi.
Kuwa fa ka ce?
Ƙwarai da gaske kowa shi.
Ko police ne?
Ko kunaman bindiga ne shi.
Ki faɗa min tsakani da Allah.
Tunda ka ce Allah, da wasa nake maka.
Yawa. Allah yanzu da za a gwada jini da ruwa na san ta tabbata yanzu da ya haura.
Malam, in ka tafi kuma sai yaushe za ka dawo?
To, ba wai daɗewa zan yi ba, kwana 3 kawai zan yi in dawo. Abin da ya sa ma zan je saboda na kwana 2 ban je ba. Kin san mutanen ƙauye da ƙorafi.
Ai ba ƙorafi ba ne malam. Yana da kyau a kewaya sun ai. Yana da kyau haka. Ai zumunci ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To, ni dai zan wuce, zan tafi.
To, da lafiya. Allah ya tsare.
Sai Allah ya min dawowa.
Allah ya tsare.
Allahumma amin.
A gaggaishe su.
Amin amin.
Yawwa.
Amin, na bar ku lafiya.
To madalla.
Hadiza makauniya, ki haƙuri, komai na da lokaci.
Ina jin ki.
Kin san me nake tunani?
A'a, sai kin faɗa.
Idan ku har aka san cewa ke kika makantar da Hadiza, asirin ki ya tono. To kashin ki fa ya bushe. Ke hadda la'antar mutane ma. Ke hadda duka gabas da yamma kudu da arewa in gaya miki.
Haka ne ƙawata. Ai shine hakan da kika faɗa shine ba na so. Dalilin da yasa kenan nake son ki ci gaba da rufa min asiri. Kin ga dai ba wanda ya san sirrin nan daga Allah sai ki.
Wa'innan za a yi wa'innan abubuwan za a yi su a day one. Sauran day two kuma.
Da tukan ana jin Fulani da ya kamata a yi ko?
To ai wancan na nawa ne ni da ƙawayena, wannan kuma namu ne.
Ok. To, wani irin kaya ya kamata a sa ne a Fulani day ɗin kam?
To kayan Fulani ne na gargajiya, ai wannan ɗuga-ɗuga ne ko menene shine.
To, ka ji ke wannan ɗuga-ɗuga sai ka ce ba al'adan kuma. To, zai day 3 fa me ya kamata a yi shi kuma?
Kamu ko? Ni ka ga ma na manta ban san shi ba.
Ok. Shi day 4 ɗin kuma fa?
Dina. Shikenan, ai daga dina shikenan kuma. Sai me ya rage?
An gama. To ɗaurin auren kuma fa?
Ni wallahi ma ka ga na manta.
Dole ki manta mana tun da ke ba zuwa zaki ba.
Bari in ci gaba da rubutawa.
Hadiza makauniya, ki haƙuri, komai na da lokaci. Inda ma haka duniyar take wata ran ka shiga firgici.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ke dan malam ya yi hatsari ya mutu. Yaya za mu yi da rayuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Malam ba kuka yake buƙata ki masa ba. A da ya dace ki masa.
Zara, ba ina kuka ba ne saboda rashin malam. Ina kuka ne saboda halin da za mu sake komawa ciki.
Umma, Allah yana son mu, na yi imani ba zai taɓa bar mu a cikin wannan halin ba.
Allah kai mana magani. Zara, Zara, ƙaro min mayafi. Sanyi nake ji. Zazzaɓi ne yake neman kama ni.
Aiki ya kyau.
Dama na san zai yi kyau.
Aiki ya kyau.
Dama na san zai yi kyau.
Sai kuma saura ita wannan ƙawatawa.
Wannan ma na gama shiryawa tsaf, ke kaɗai nake jira. Ƙwarai kuwa.
To yanzu sai dai mu ɗan bari nan da bayan sati 2 lokacin abubuwa sun da hannu mu kaga an yi biki an yi komai, kaga nan da sati 2 Kaga na ɗan tattaro abin da na ɗan tattaro kuma sauran balas ɗinka na baya. Kaga sai in haɗo in kawo maka.
Kar ki samu damuwa, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Da komai ya warware kawai ki zo a ɗora da ka tsaya.
Hai mutuwa ba yanzu ba.
A'a to ai muna nan daren ai.
Ba yanzu ba.
Ai me aka yi da maza?
Shi yasa nake son ka.
Wai wani ne ya zo nan ya ɗan kira sallah a nan, wai malam ka bi duniya a hankali. Na ce to jirgi ma da ya fito daga bai ƙure ba.
Ciu! Wallahi.
To sannan ka ce bi duniya a hankali, a guje zan bi ta.
Ka san ne ko shi ma yana zaga ba nuna suke yi ba.
Ke duk wanda kika ji ya ce wani ɗan iska ne, to shi ma ɗan iska ne. Mutane ba za ki kyautata to. A kar ki ga kina zuwa nan ba sani ba. Sun sani yan sa ido.
Ina ruwa na kuɗi na bashi ne? Kai ne.
Jira nake yi mutum ya magana in da shi. Ha to ai ba faɗa da mu ba tsakar dare in tashin hana da na bacci kai kan baro ka yanzu nan.
Kai da shedanun ka ko?
A'a ba ga su nan suna kin gani yanzu kafin ki zo ma hira muke ta yi, kin ga su nan, kin ga su nan duk su ne nan.
To ai kai kake ganin su ni banda kuɗin takura ba abin da kake gani.
Ai ba za ki gansu ba ko dan wancan muke da ki gansu.
A ni zan tafi, na barka lafiya.
To kin ga in kika zo nan cikin lafiya nake, kin ga wa'annan su kaɗai sun ishe ni, ba na buƙatar sai kin kira min lafiya.
Na barka lafiya. Na barka lafiya.
Wa'annan da kike gansu to kawai ki gabar magana.
A to ai daɗi ne yake sa in faɗa haka. Sai ka amsa.
Eh to kuma haka ne ku ƴan adam ai dama ba kwa rabuwa da irin wannan abubuwa.
To na barka lafiya.
To shikenan, shikenan.
Na barka.
Na'am Umma. Umma babu magani kuma ba kuɗin da zan saya miki magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nazir ɗin ma kuma baya ɗaga waya. Ya Allah, idan jarabawa kake mana, Allah ka ba mu juriyar cin wannan jarabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ne gatanmu, ba mu da kowa sai kai. Umma, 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 Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji yadda labarin yake.
Gaskiya na tausaya miki ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Wallahi bata sha magani ba, kuma bani da kuɗin da zan siya mata magani, balle na kai ta asibiti. Alhaji dan Allah ka taimaka mana, don in samu in kai ta asibiti, in ceto ran ummata dan Allah.
Idan na ce miki ban da kuɗi gaskiya ne ƙarya, amma in condition ni ma ina da tawa buƙatar, in za ki iya taimaka min sai in taimaka miki.
Wace irin buƙata kuma?
Ya kike abu kamar ba 'yar gari ba? Taimako ai guda ɗaya ne, namijin ya buƙaci taimako ai ke ma kin san shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Allah ya raba ni da na je na aikata zina. Kenan Alhaji kai ba za ka iya taimaka min dan Allah ba?
Allah ya tsare ki. To, lallai baki shirya ba. To gaskiya in kin shirya kya sanar da ni.
Ka nemi wani abu amma ba wannan ba.
Ki nemi wani abu, baki da wani abu da zaki bani in ba wannan ba. Kawai shi kaɗai ne wanda yake gaba nan tabbatar zaki iya bani in ji daɗin shi.
Alhaji Kabiru, dan Allah ka taimake mu yadda Allah ya taimake ka.
Wani irin taimako magana ga ta guda ɗaya an yi ta, in zaki taimaka kawai ki taimaka mu. In kin shirya kawai ki kira ni. Au.
Wata 'yar alfarma nake nema a gurin ki Umma.
Wace irin alfarma ce? Ina jin ka faɗa min.
Umma, maganan su Zara ne. Ina so ki duba al'amarin. Su Zara suna cikin ƙunci na talauci, suna da buƙatan taimako. Yana da kyau mu mu taimaka musu.
To sai me?